Social media ne ta zo ta fallasa su yanzu. Social media fallasa su. Wala da ba duk wannan tatsuniyoyin da iskancin, wallahi mu muna ji. Muna ji suna faɗa. To social media ne ita ta fallasa su har kuma kuke ji. Amma da sai wanda yake halattan wurarensu, sai wanda yake karatu zai ga a littafi. Abin yana nan a littafi, ba wai haka kawai, yana nan a littafi. To yanzu Allah ne ya fallasa su zuwa social media. Suke faɗa, abin yake watsuwa, kowa yake ji, amma haka ɗariƙar take. Daga zandaka sai kafurci. Kama alhamdulillahi, mu godiyan da muke ma Allah, ana ganewa. Kai, wani iskanci ma yanzu sa iya faɗa. Kai, akwai maganganun da ra'asar jarima ya shekara 30 zuwa 35, wallahi yau bai sai maimaita su ba. Bai isa ba, saboda ya san gari ya waye. Muna da su maganganu, bai sai maimaita su da bakin su, muna da su a kaset, bai sai maimaita su ba. Saboda ya san yanzu gari ya waye, an san mutane sun fara sani inda aka sa gaba a addini, ba kamar da ba. Ka zo ka yi tatsuniya, ba da ne, ba irin wani tatsuniya aka samu masu wasan turmi ba ne, ko ba shi ba ne? Mazo zai zo ce mu lahira, tashin kiyama saura shekara 3, matsiya ce karɓi kuɗin ku ya gudu. Tashin kiyama saura shekara 5. Shekara 5 din ta zo ta wuce wayam. Shekara 3 ta zo ta wuce wayam. Yanzu na kuma yan wazin turmi suke sun bace. Wa qad jaa al haqqu wa zaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta gudu, ta rugurguje. Wasu ma san su, yanzu yan yaran yau sun san masu wazin turmi ne? A yanzu yaran yau yan shekara 20, 15 duk san ma masu wazin turmi ba. Da su ne a ƙasar nan. Malami ya zo ɗan rawaninsa ya hau kan turmi, lokacin kusan ba kujera. Turmi suke a yara ake ce musu mai wa'azin turmi. In ya zo gida sai ya ce a kawo masa turmi. Shine ba wani ya je wajen waɗannan ƙabilun ba, ba nan faɗe su ba. Ya ce ya zo wa'azi, suka ce ka zo wa'azi to. Sai ce to zauna. Sai suka kawo masa turmi. Suka ce to in ka gama wa'azin ka shiga mana shi zaure. Su ba su ɗauka an zo musu wa'azi ba ne. Allahul musta'an. Wani can. Alaikum salam. Social media ya zama alheri ta wani guri, ta wani guri kuma sharri ne. Silahun ne zu haddai ne. Silahu zu makami ne mai wuka ne mai baki biyu. Baki ɗaya na sharri, ɗaya na alheri. Social media ta wani guri alheri ne, ta wani guri sharri ne. To Allah ya sa mu ya zama mana alherin. Na'am. Su kansu 'yan ɗariƙu sun fara ƙaryata shehunansu. Akwai wani malami a Zaria, ko ba wai a'a, ta malmatu. A kai da Allah, in ce ta malmatu. A wani mahaukaci ne fa da Allah, wa da Allah, wani mahaukaci ne da Allah, ko kwa aba. Wani mahaukaci ne da Allah. Ganin ba mahaukaci ba dai saurari wannan. Ai ta malmatu mahaukaci ne. Rashin ƴan uwa ne da turu zai kamata a kashi, bai kamata a gan shi ma a waje ba. Mahaukaci ne wallahi. Mahaukaci ne, ku kawo wani. Na'am. Ehe. To za mu je topic ɗinmu na biyu. To. Bismillah, muna jin ka. Amin. Matsalan 'yan maulidi a cikin addinin musulunci. Rubabbun malamanmu na wannan zamani suna ɗaukan matsalar ƙarama ne, kuma wallahi tallahi babba ce. Wallahi matsalar babba ce. Kun ga matsalar maulidin nan? Sharrinta, sharrinta. Ko ba ku hango ba, ni na hango wallahi. Sai da gobe nake ta magana a kai. Domin ba al'ummar da za ta yi mujahara ta riƙa saba ma Allah a fili, kuma ana yaudaran jahilai, ana karfa musu gwiwa suna saba ma Allah kuma da sunan addini, Allah ya bar su. Wallahi babu wani a tarihi. In za ka yi kafircin ka, kai kafirci ba da sunan addini ba. Ka duba sai da Allah ya wasa bai gargaɗi, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Allah ce kar ku yadda ku gabaci Allah da manzonsa, kuna faɗan abubuwan da ba su faɗa ba. Shi kansa manzo Allah me ya faɗa? In attabi'u illa ma yuha ilai. Ka ji ko? In attabi'u ai ma attabi'u illa ma yuha. Shi kansa ya ce wallahi ba abin da nake bi sai abin da aka mun wahayin ji manzon Allah. Sai Allah ya gaskata ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Ya za a yi ba a bar manzon Allah ya faɗi abin da yake so ba, Ba bar manzo Allah ya faɗi abin da ya ga dama ba, shi ma ce in attabi'u illa ma, ina bin kawai abin da aka mu wahayi ne. A bar waɗannan yan iska zo su aikata abin da suka ga dama. Kana jin Allah ya bar su? Wallahi ba zai bar su ba. Sai zan ku ɗauki matsalan karama ne ba karama ba ne, ku tashi tsaye a yaƙi wannan matsala da wa'azi da karantarwa, shine gaskiyar magana. Wallahi in ba ka ban fitina ta zo sai ta hada da mu, sai ta hada da mu. Kana gidanka da tsokano maka fitina ta shafe ka, ta shafe matanka, waɗannan yan iskan wallahi tallahi. Alaikum salam. Amin. Kai bisa fahimtarka, manyan malaman ƙasar nan ba su damu da wannan matsala sun yi suna wa su gida mata gwamnatoci mana, ba sun yi maja ba ma, ba sun yi maja ba ma. Mutane da duk wani gwamnan da yake jihan ƙasar nan, waɗannan malamai suna haɗuwa a ƙarƙashinsa da sunan taro ko da sunan addu'a, ana gaisuwa ana komai. To don me za su musu inkari? Suna haɗuwa wajen ciwaciwarsu, a ba mu wannan, a ba mu wannan, su yi addu'a su watse. To yaushe kuma ka zo ka yi kwaram, na zo na yi kwaram, ko in kalubalance ka kan me? Kana kwaram ina kwaram, kana raraka ina raraka, to me kuma? Sai sa ba za su iya magana ba, ko da mutum yana iddiyayin sunna in ruɓaɓɓe ne, wala ba zai iya magana ba, bakin su ɗaya. Yawa, bakin su ɗaya. Yawa, Allah raba mu da sharrin su. Amma wallahi ya kamata duk wani malami na sunna, in dai malamin sunna ne, wallahi ya fito yaƙi wannan musibar ɗin. Don manzo Allah ce idan barna ta bayyana, malami yayi shiru, Allah ya tsine masa albarka. Da yawa wasu su nakan ba su uzuri ɗaya, wasu su ba sa hawa social media, ba san me ake yi ba, wasu su ba sa zaga wajen maulidin, yana nan a zauren sa ne yana karantarwa. To wannan da ka dan ba shi uzuri, saboda shi bai san kafurcin da shirkan da ake da sunan mu, bai sani ba. Amma wanda ya sani fa, ana zagin Allah, ana cin mutuncin manzon Allah da sunan kuma addinin Allah da manzon Allah. Haba, wai da shiru wannan inda malamin Allah ne. Allah ka tsare mu. Can baya kai ne na ƙarshe, can baya ban ƙarasa abin da. Wa alaikum salam. Na'am. Wannan harka ta maulidi dama an san bidiya ce. La'anallahu man awa muhditha. Manzo ce an tsine mu in kai dan bidiya Allah tsine maka. Masauki kawai hadisi ne ingantacce. To me kace? Waɗansu zo sun yi maja, suna ba su masauki, suna ba su mafaka. Eh, har suna kafa hujja da su, ce ai wane, ai wane, ai wane ka, ai shi ka, ai ba ruwansa, ai wane ka, ai ya iya wa'azi, ai yana da hikima. Amma su waɗancan ɗan dutsen tashi na ai zafi ne wannan, wuta ne. Shi ai bai da hikima, usulubinsa bai da kyau. Haka suke, ai bai da usulubi, ai bai da usulubi. Su a wurin su munafurci shine usulubi. Ko gane ba ne? Almundahana, mudahana, mujamala shine usulubi. Kai ma ka zama irin su. To mu ba da mu zama irin ku ba. Duk abin da ku faɗa ku je ku faɗa. Yawwa, Allah ya saka malam. Iran ina zarginta da abubuwa guda biyu, ko munafurci ko daƙiƙanci da sakarci. Iran ko munafuka ce ƙasa, ko daƙiƙai ne. Sai ku biyo ni ku ji. Me yasa ne wannan magana? Iran in ka dube ta a kowane sassa na duniya na ƙasashen musulmi tana ƙoƙarin ta dasa nata. A Lebanon ta dasa Nasrallah, wanda suke ce Nasarar Shaitan. A Yaman ta dasa Abdallah Houthi. A Najeriya ta dasa El-Zakzaky. A Gaza Palestino ta dasa Ismaila Haniya, shugaban Hamas. Kai duk ƙasashe in ka bi, irin su Masar, su Sudan, su Algeria, ko ina ta kan dasa nata. Wanda zai riƙa amfani da tutar ta ba ma tutan ƙasarsa ba, Husainiya, ko ina haka take. Duk ɗan Shi'a da aka samu yana alfahari da tutan Iran da ƙasan Iran, ƙasar da yake ciki ba mata wala'i, Wannan abu ne a fili, it's obvious, is clear. To amma Iran dan munafurci sai ta zama kaman Amerika. Kasan Amerika za ta ɗauke ka, ta mawwala ka, ta shajja'a ka, ta yi ta'ayyidinka, ka zama wani abu a duniya, ta riƙa amfani da kai. Daga lokacin da ta gama amfani da kai, ko ta kashe ka ko ta ba da ƙofan a kashe ka. To Iran ma haka take, Iran ma haka take. Ko ta ba da ƙofan a kashe ka ko ita ta kashe ka. Babban misali, mu fara Sama'ila Haniya, wanda ke Qatar, shugaban Hamas na ɓangaren su na siyasa. A ina kashe shi? A cikin Iran. Da ya aka haka, baƙonta ne, shugaban Hamas gaba ɗaya, ya aka kashe shi? Ana tambayan Iran. Yaya aka yi haka? Iran ba ta da tsaron da za ta bashi a shigo cikin ƙasarta a kashe shi? Sama'ila Haniya ɗaya kenan. Hassan Nasrallah ko Nasarar Shaitan kamar da suke faɗa, Hizbullah, wasu ce Hizbul Shaitan. Ya aka yi Iran bata bashi mafaka ba? An san Isra'ila tana rawan bama-bamai, aka je a kashe shi kwanan nan. Shugaban Hezbollah gaba ɗaya, ya kai da kashe shi? Ana tambaya me yasa? Me yasa? Kasim Sulaimani ya kai aka ja kashe shi a Iraki, me yasa? Ya kai haka? Kai, shugaban mai kula da nukiliya ta Iran ya kai kashe shi? Ya kai? Muna a ba da amsa, me yasa? To wasu abin da suke cewa Iran kamar Amerika take, takan yi amfani da kai. Idan ta ga ka zama mata fitina ko kana ɗan canja wala'inta, to ita ta haɗa baki da maƙiyanka ta ba da sirri. Ai wannan, a'a, Hassan Nasrallah ɗin wannan, ai sirrinsa aka bayar da inda yake duka. Duk aka bai ma Isra'ila, an ba ta komai. Kuma 'yan Shi'a ne da suke tare da shi, 'yan Shi'a ne su suka ba da sirrin. A khalifofi da cikin khalifofin musulunci ai kun san shi. Waye ba da sirri aka zo a kashe shi? Ba dan Shi'a ba ne? Yana majalisinsa, yana cikin cabinet ɗinsa, shi khalifa za kashe shi. Tunda dama ita Shi'a asalin ta gine akan munafurci. Tun asalin ta akan munafurci. Abdullahi bin Saba ai munafiki ne. Su suke kutun kutu aka kashe Usman? Su ne. Umar su suke kutun kutu aka kashe su? Su ne. Kai, Ali bin Abi Talib su suke kutun kutu aka kashe shi? Su ne. Kai, Husaini din ma su suke kutun kutu aka kashe shi? Su ne. Wannan ɗabi'ar Shi'a ce. Ɗabi'ar Shi'a ce. In ka ba su amana su ci amanan ka, su haka suke. To me yasa nace suna da daƙiƙanci? Shin Isra'ila, Netanyahu, su ne suke kaɗai da intelligent su riƙa zuwa suna kashe ma Iran malamanta, magoya bayanta manya? Inda Iran ba daƙiƙai ba ne, idan Isra'ila ta yi amfani da intelligent, kai hatta shugaban Iran da ya faɗo a helicopter, ana zargin Isra'ila da ta kashe shi na kwanan nan, wanda aka zaɓe kwanan nan, Isra'ila ta kashe shi a helicoptersa. A helicopter biyu ne, ɗaya kai ya tafi ya bar shi, aka rikito da ɗayan, suka ƙone a ciki. To idan Iran ba dan daƙiƙai ba ne da munafurci, idan suka kashe muku firaministan ku, kuma ya kamata ku yi? Ku kashe nasu. In suka kashe muku mai binciken nukiliyan ku, kuma ku kashe nasu. In suka kashe muku wani jagora addini, kuma ku kashe nasu. Ta amma ba su taɓa kashe Isra'ila wani babba ba. Duk abin da ake, sai dai kaje Isra'ila ta kashe. Ba su taɓa ba Iran. Kwanan nan ne ma suka ɗan kai hari Isra'ila da waɗansu missile ɗinsu. Ta wannan missile ɗin ma kafin su kai bayan da suka sanar da Amerika. Kamar ni ne za ka kawo hari ma ɗana, sai ka zo ka ce mai Idris dan kawo hari ma ɗanka. Baran kira ɗana ce ka gudu ba? Baran kira ɗana ka ci shirya ba?
Kai, lokacin da aka kashe Qasim Suleiman da Iran da ta kai hari waɗansu wasu 'yan saruk da ta kai Iraki, sai da ta sanar da Amerika, Amerika kuma ta sanar da Isra'ila. Amerika ta kwashe na ta kai a Iraki, ta kwashe duk mutanen ta, ba soja ɗaya da aka kashe. To wannan harin ma da ta kai Isra'ila sai da ta sanar da Amerika. Kuma dama Isra'ila ga munafurci, in an yi abu masu ba su faɗa, ko an kashe ba su faɗa, shiru suke abinsu. Ta yaka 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 ku kullum sai a zo a kashe muku magoya baya, ba za ku shikenan ba ku kai. Hatta Alzakzaky, walakancin da aka masa, aka sa masa a wulbaro, aka sa shi a wulbaro a nan jina jina. Mai Iran ta yi? Ta yanke hudan jakadanci ma da Najeriya don ta nuna ranta ya ɓaci, ba ta yi ba. Ta haka Iran take ba da magoya bayanta. Hudan jakadanci kawai ta yanke. Alzakzaky da wake tutiya? Iran ita yake wula'i. In ka je tutotinsa masu na Iran ne, Husainiya. Ta yi haka aka masa walakanci, aka sa shi a wulbaro kamar shara. Bayan an dake shi, an ji masa ciwo, Iran mai ta yi? To wala ko da kashe shi aka yi, Iran ba za ta yi komai ba. Saboda ita dama tana maslaha ta ce, maslaha ta take bi, ba ta damu da kai ba. Amma kashe Hassan Nasrallah ko Nasrul Shaitan kamar da suke faɗa, wala abin kunya ne ga Iran. A ce ba wani kusa na Isra'ila da aka kashe, sai dai kawai aje harin kan mai uwa da wabi, ba a san ma nawa kashe ba. Ai ya wuce wannan. Sai za a ce ba suna da daƙiƙanci. In suna da jawasis intelligence, kuma ku yi mana, kuma sai ku yi. In suka ga aka kashe naku, kuma ku aika kashe nasu. Tit for tat, tit for tat. Kai mu maka, amma kai shikenan a kashe shugaban nukiliyan ka ba kai komai ba, a kashe babban mai Qasim Suleiman ba ku yi komai ba, a kashe Nasrallah ba ku yi ba, kashe Ismail Haniya, ba wani bai huda ɗaya a cikin manyan su na Yahuda na duniya da kashe. Netanyahu yana ta tinkafo. Kai yanzu ma mai jiran gado ɗin wanda ya gaji Hassan ɗin, jiya da daddare an kai masa hari, ba a ma san halin da ke ciki ba yanzu. Isra'ila ta kai masa hari, kuma ta alƙawari duk sai ta kare su. Don ta kare su, ku kuma ba za ku kare su ba? Su kare kuma su kare ku kuma ku kare su mana. Amma babu. Wallahi duk mai hankali in dan Shi'a ne ya kamata ya san wace ce Iran. Amma su ba ruwansu. Suna yi Iran ne makauniyar biyayya, ba sa masu ji kuskurenta ma. Sun ɗauka Iran wata daula ce ta musulunci. Daular musulunci Iran ne? Daular musulunci ba ta gina masallatayyan juma'a, sai dai a ja samu filin ƙwallo a yi sallah, sai gina kabari wajen bautan ayatul lahi, bautan Husaini, ko ba su ba ne? Ita ce daular musulunci. To matasanmu da ake jan ku a wannan guguwa ta bata din, ku ya tara mu dai mun gaya muku gaskiya, shi a bata ce, bata ce. In kun ki ji ba za ku kaki gani ba. Ku dawo zuwa ga sunna. Ku rungumi sunnan manzo Allah, ita ce gaskiya. Ba munafurci, ba kinibibanci. Sunna ce in za ka yi zo mu yi. Ba mu dahana, ba mu jamala, ba yar ƙasa, a fili ne namu. Ku dawo zuwa ga sunna, ku rabu da shi'a. Ku rabu da shi'a. Wasu kuma cewa suke yi, su a ganin su abin da ya sa Iran, wato analyst suke faɗa, abin da ya sa Iran take bayar da magoya bayanta wanda suke tutiya da ita bata damu da su ba, suka ce saboda nukiliya ne. Ita tana iya ƙoƙarinta kada wani abu ya tashi bata mallaki makamin nukiliya ba, sai za su iya asaran kowa da kowa don ta cimma wannan buri, nukiliya, atomic bomb. To amma abin da muke cewa, Iran tana cikin, ita ma daula ce a miƙa, daula ce a miƙa, tsohuwar daula tun gabanin zuwan musulunci, da ta cikin super powers da ita da daula ta Rome. Amma ya aka yi a wannan zamani, tun daga wancan daula, tsohuwar daula irin ta Iran, a ce Pakistan ta mallaki makamin nukiliya, India ta mallaki makamin nukiliya, Isra'ila Ta mallaki makamin nukiliya. Dukkan Europe ma, irin su Germany, irin su Faransa, irin su Ingila, Italy, duk suna da makamin nukiliya. Amma ce har zuwa yanzu nan wai Iran bata mallaki makamin nukiliya ba, har tana ba da magoya bayanta ana hallaka su, ta gagarin wani abu har zuwa yanzu. Ina fasahan da ake ce sun ci gaba? In dai wannan abu take don wai don ta samu damar mallakar makamin nukiliya ne har ake kashe ƴaƴanta, ba ta yin wani abu. Waɗannan dauloli da suka taso a bayanta duk su mallaki makamin nukiliya. Kai, Gaddafi ma ya yi kusa ya mallaka, gigi ya ɗebe shi, ya ɗauki abun ya je ya kai wa Bush, ya kai ma Bush, Bush ya fito da alfahari. Ƙarshe kuma suka zo suka kashe shi. Saddam an zata yana da makamin nukiliya, ya zo ya buɗe ƙofa aka samu bai da shi, suka zo kashe shi, suka kashe shi. Duk wannan bai isa darasi wa mutane ba, bai isa darasi wa mutane ba. So gaskiyar magana, wannan hari da Iran ta kai Tel Aviv, ko kuma ce ƙasar Isra'ila, bai isa ba. Kuma don me ta sanar da Amerika? Wato ta sanar da ita kenan, ta sanar da Isra'ila ta ɗebe manya-manyan mutanenta. Kuma yanzu maganan da ake yi, Amerika tana ta kawo jirgin ruwanta babba da sojoji don ta musu barazana. Illa iyaka kawai gargaɗin da masana suke ma Amerika a ƙasarta, shin wannan yaƙi zai iya bazuwa, zai iya yaɗuwa, kuma zai iya kawo tsadan man fetur, zai iya tsadan makamashi, saboda Iran za ta iya toshe wannan kafan da ake wucewa da shi ake kai musu, za ta iya toshe. Kai, yanzu ma maganar da ake yi, man fetur ya tashi da kusan dala 10 kowace ganga, saboda wannan faɗan zai iya yaɗuwa. To amma menene ra'ayin ƙasashen musulmi game da Iran ne kan ne? Me kuma a gani ku, me ra'ayin ƙasashen musulmai game da wannan abin da ake yi yanzu? Sauran ƙasashen musulmai irin su Saudi Arabia, irin su ƙasashen Laraba, Kuwait, Abu Dhabi da sauransu, su Masar, su Algeria, su Tunisia da sauran ƙasashen Larabawa, me kuke ganin, me fahimta su ga wannan faɗa da ake, gwagwarmaya da ake ne? Wa suke goyon baya? Wa suke supporting, Isra'ila ko Iran? Malam Sagiru, me kake gani?
Bambanci tsakanin al'ummomin cikin ƙasashen Larabawa, ra'ayinsu da na
Da shugabanninsu, wannan kowa ya sani, iskiliya. Abinda Malam Sagiru ke cewa, akwai bambanci tsakanin ra'ayi na gama garin mutane da kuma shugabanni. Su shugabannin tsoron mulkinsu kar ya gushe. Amerika da Isra'ila, gaskiya ne. Su kuma ayyuhan nasu ba suna tare da shi. Su sauran ƙasashen musulmai ko ayyuhan nasu suna ganin duk lalacewa dai gara Shi'a da Yahudanci, ko ba ka ba ne? Duk tsiya da 'yan Shi'a da suka yi dai, ai da ce musulmi ne suka yi. To amma Isra'ila fa, Isra'ila fa, in galba suka ci, za a ce kafirci ne ci galba kan menene? Musulunci. Ko da Iran din lalatacciyar ƙasa ce, in dai ta ci za a ce musulunci ci nasara akan me? Kafirci. To wannan yasa al'ummomi talakawa suke goyon bayan Iran da Hezbollah akan Isra'ila. An fahimci wannan? Wannan shine. Amma shugabanni kam a ƙasa suna tare da waɗancan, don suna ganin cewa Amerika in ta juya musu baya za ta iya ɗaukan daga cikin 'yan ƙasashensu su juya su. Suna ganin tsaronsu ma kama Amerika ne take ba su. Allah sauwaƙa. A daga cikin duniyar musulmi ta samu rarrabuwa, kuma munana aƙidu suka kawo wannan. Na sha gaya muku, munana aƙidu su suka raba mu, ko ba munana aƙidu ba ne? Da ƙungiyoyi su ne. Gashi abin har ya yi tasiri, har kan musulmi ya rabu. Abokin gaban su ma na hakika ba su iya yakansa, ko ba gaba ne? Wasu ma suna goyon bayansa. Allah ya sauka. Mal na kana daga hannu. Bismillah.
Ana cewa ana zargi shi Ismail Haniya makamin da aka yi amfani da shi wajen kai mashi hari
Ana zargi Ismail Haniya makami da aka amfani da shi wajen kai masa hari Daga cikin Iran ne mana, daga cikin Iran ne.
daga cikin Iran ne.
Ai ba daga wata ƙasa ba ne, cikin Iran ne. A matsayinsa na baƙo, baƙonku, ku kasa ba shi security har a kai ga makami zai halaka shi a ɗakin da yake.
Wannan akwai cin amana, akwai cin amana. Baƙonku a nan na yi magana nake cewa Shi'a tana da tasiri a ƙungiyar Hamas, ko ba ka ba dai? Har wasu suka yi mun sharri suka ce wai na ce ma duk Hamas ma gaba ɗayansu ma 'yan Shi'a ne. To duk Falasɗinawa suka ce wai na ce duk Falasɗinawa 'yan Shi'a ne. Wannan ƙarya kai, bayan da na faɗa wata faɗan wannan magana. Amma abin da na faɗa har yanzu ina kai, Shi'a tana da tasiri a cikin.